Jama'a, ina kwanan ku? Ya gajiya? An tashi lahiya? Salama da farin cikin Yesu Almasihu ya kasance da kowannenmu masu neman wannan salama. Na gaishe ku duka a cikin sunan Yesu. A wannan tasha tawa ta Yesu Almasihu Allahn gaskiya, hanyar ceto, shi kaɗai kawai, ba wani sai shi. Amma yau na fito ne musamman, kaga wa'annan hotunan da na sa, musamman in yi ɗan tsokaci. Da ban so in ce komai ba, sai da na ga wannan matar Fati Muhammad ta yi bidiyo game da batun Rarara da Davido da kuma abin da ke wakana a ƙasanmu. Mu da muke addu'o'i domin kawo ƙarshen wannan bala'i, mu da muke magana gwamnati a yi wani abu, mu ma 'yan ƙasa mu tashi mu yi duk abin da ya kamata mu yi a kawo ƙarshen wannan abu. Sai ga shi kwanan nan al'amari tsakanin Davido da Rarara, kai Davido an sace 'ya'ya a Oyo State, ƙasar Yarabawa. Shugaban ƙasarmu dai na Najeriya dai Bayarabe ne. So ba ka da wani kabila da ya fi son Tinubu fiye da Bayarabe. Davido kuma Bayarabe, amma ya je America World Cup, ya yi waƙa, ya sa sunayen wa'annan yara su duka a jikin rigar shi da tutar Najeriya, domin ya kawo ya gaya wa duniya halin da ƙasarmu take ciki, a kawo a taimaka a kawo mana ɗauki. A wannan lokaci kuma shi kuma wannan sarkin waƙa ƙasa har Rarara ya tattara 'yan Kannywood da 'yan dai celebrities na Arewa, aka tafi Abuja bikin Democracy Day, ranar demokaradiyya. Suna murna da wannan demokaradiyya da ta kawo musu cin gaba a ƙasa. So a ƙarshe, dalilin da ya sa ne wannan bidiyo musamman saboda ita wannan mata wadda ya kamata a ce ita uwa ce, ko da yake na ga Bafulatana ce, Fati Muhammad. So duka dai bidiyo na ta yawo, na ta yawo, na ta yawo, na ta tafiya. Kai Rarara ka zo kana ganin laifin Davido cewa ya je yana kai asirin Najeriya a waje, wanda kuma ni ban ma ga asirin da Najeriya take da shi ba, wanda ba wanda ya sani a duniya. Ya ta kana ce mishi kamar ka je ka kwance zanen uwarka ne ko a kasuwa ne ko a sarari ne ko a menene. Anyway, matasan Najeriya ba su ji daɗin ka ba, musamman matasan Arewa. Kuma ka yi zancen nan da Hausa. Suka ce in kana so Davido ya ji sai ka yi da Turanci ba da Hausa ba. Abu har ya kai ma har an maka waƙa kai da turancin da kai mashi da batun matarka na da NCE. So ba wannan ma ya dame ni ba. Sai ke wannan ke Fati ɗin kika taso kina batun Davido kafiri ne, yaya 'yan Arewa za su goyi bayan Rarara wanda yake ɗan uwansu musulmi, maimakon su goyi bayan kafiri wanda kuma zai je ya jawo musu America kuma da ba ta son Arewa, tana so ta kawo muku rashin zaman lafiya Arewa. Ko da yake ke Bafulatana ce, ina ga shi yasa abun bai dame ki ba. Amma in ke a matsayinki na uwa, idan dai har kin haihu kuma kina cikin Najeriya nan, bayan da aka su shi Davido kin ce duk abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ya taɓa fitowa ya magana, ina ruwan shi da Arewa? Ƙasar shi ce gari. Ke da kike Arewai, da me da me kika fito kika ce? Ina ruwan shi da ya fito ya ce ya magana Arewa? Ku da kuke celebrity ɗin 'yan Arewa, da me da me kuka zo kuka ce? Sai shi zai zo ya muku magana? Sannan kuma ni abin da ma ya kawo ma kafircin a ciki shine ma ban gane ba. Sunan shi David, suna Rarara Dauda. Sunan nan yana nan tun kafin a ƙaddamar da musulunci. Ba sunan musulunci ba ne Dauda. Ba sunan Larabci ba ne Dauda. Sunan wa'annan ɗin da kuke kira kafirai sunan ne. Dauda, Sarki Dauda, Bayahude ne. Suna ne da musulunci ya tsinta ya sa a ciki kuka raɗa. So da shi da Davido, David da Turanci, in baki gane ba. So takwaran juna ne.
So amma dai batun ma ba abin da ke faruwa a Najeriya, me ma ya a nan arewa, me ya ma kawo batun wannan kafiri ne, wannan arne ne, wannan ba kafiri ba ne, wannan waye za a goyi bayan shi, waye ba za a goyi bayan shi ba? Tsakani ga Allah, Fati. So za ki ga cewa ma matasa sun taso. Ina so in tabbatar miki da cewa iri irin ku yanzu ba ku da farin jini a Najeriya. Ba ku da farin jini a arewa. Idan da kuna amfani da batun ku zo ku ce musulmi dan uwan musulmi ne, wannan kafiri ne, wannan ba musulmi ba ne, wannan a goyi bayan shi tunda musulmi ne. Kamar wani malami kwanakin baya da na ga ya zo ya ce wai musulmi da ka zaɓi kafiri ya mulke ka, gara ka zaɓi musulmi, ko kashe ka zai ya kashe ka da yunwa, ya maka duk abin da zai maka ya maka. To kenan shi yasa aka kawo Muslim Muslim ticket. Amma wannan duk ba shine ba. Ke yanzu baki ji abin da ke faruwa ba? Yanzu a ce cikin nan jihar Katsina, okay? Nan jihar Katsina, ban sani ba ko time zai lokacin zai kai in faɗa duka. Aka ce wani gari, na gani wani gari, 'yan ta'addan nan suka shiga. Mace tana kowa na ta gudu, ta rasa yadda za ta yi da 'ya'yanta, ta buɗe rumbu, ta kwashi yaran nan ta zuba rumbu, ta jawo rumbun nan ta rufe. Kafin ta gama rufe rumbu, kawai ta ji bindiga, an kafa mata bindiga a ka, ta wai ga ɗan ta'adda ne. Me kike yi nan? Cikin rawar jiki ta faɗa ga 'ya'ya ne ta sa. Ya leƙa ya ga 'ya'yan nan, sannan ya rufe rumbun nan, sannan ya kawo fetur ya zuba, ya cinna wa rumbun nan wuta. Tana ji a tsaye a gabanta, 'ya'yan nan na kuka na kururuwa har suka ƙone gaba ɗayansu. Musulmai ne. Turji musulmi ne. 'Yan ta'addan nan duka ba wanda ya fito ya ce miki shi Kirista ne. Dukkansu musulmi ne. Sannan wani garin kuma wata mata, duk an kashe 'yan garin, wa'anda na gudu sun gudu, wajen su su takwas suna ɓoyo a wani wuri, gashi na a social media kina ji. Jariri yana so ya yi mata kuka, ba su so a ji motsin komai saboda kada 'yan ta'adda ga sunan suna yawo. Ta matse bakin jaririn nan da hanci ne don kada dai ya ta matse bakin shi, kada a ji muryar shi. Tun tana matsewa ko su tafi ta sakai, har sai da rai ya halinsa, har sai da yaro ya mutu a hannunta a matse da shi domin ta ceci mutane takwas. Tana tambayar malami meye matsayinta. Musulma ce, musulmai ne. Wa'anda suka je kashe san 'yan ta'addan musulmai. Ku da kuke kiran ku, ku da kuka tattara kanku ku 'yan Kannywood, kike cewa sarkin ku, sarkin mawaƙan ƙasa Hausa Rarara. Da me da me kuka fito kuka yi akai? Kina cewa Davido bai taɓa zuwa yin magana ana kashe 'yan arewa, ina ruwan shi da arewa? Shi ne zai zo ya magana akan 'yan arewa, ina ruwan shi? Yanzu nan wurin wannan raban, wannan mejo ɗin da aka kashe, ba gashi nan ba, wani ɗan dutsen ma na magana. Yana magana dalilin da ya sa yana magana wani gari nan 'yan Tuge a ƙasar Katsina, yadda ga 'yan garin nan na ta gudu suna shiga dutsen ma. 'Yan ta'adda, domin a garin ne sojoji suka samu matar da 'yan ta'adda suka ɗauke ta, sun harbe ta, suna gudu da ba ita ba yadda za a yi, suka je suka jefa ta garin nan. 'Yan gari suka zo taimako, abu ya zama ƙaƙai, aka sojoji suka shigo garin suka ɗauke ta. 'Yan ta'adda yanzu sun je garin suna cewa su suka ba sojoji labarin su, sun je sun tarwatsa garin. Dukkansu musulmai ne. Me za ki fito kina mana magana wai ana magana zaman lafiya, ana magana kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, kina mana magana wa wani wancan kafiri ne, wannan musulmi ne? So ki gane cewa ke Fati Muhammad, matasan arewa su ma kansu ya waye, sun dawo daga rakiyar Baidu. An daina yin amfani da wannan a ruɗe su. Batun da ya addabe mu, ke in ba a taɓa sace wani ɗan uwanki ba, ko da yake 'yan uwanki ne Fulani ke aiki. Kila shi yasa ke, kila ke kina cikin Fulanin birni, domin akwai amma 'yan ta'addan birni, domin akwai bandit ɗin na birni da na ƙauye, wa'anda in aka samu kuɗin ake rabawa da su. Watakila shi yasa ba mu ma san dalilin da yasa Rarara ya san ma dalilin da yasa aka kama yaran Oyo, kuma abin da ake gwamnati take ciki wanda yake gaya Davido abin da yasa aka kama su. Sai kun fito kun mana wannan bayanin. Da Allah jama'a a taya ni a baza wannan bidiyo, sai kuma na sake zuwa gefen ku. Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin.